ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙan farin cikin haɗuwarmu a wannan wuri mai albarka, Masjidu Ummuna Hauwa'u, da muka haɗu da 'yan uwa mata saboda saƙo na goron sallah, wanda insha Allahu ta'ala za a gabatar da maudu'i akan abun da ya shafi tarbiyya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana mawafaƙa da daidai, ya kuma sa mana shi a mizaninmu na kyawawan ayyuka, ya karɓa mana. To da farko, idan aka ce tarbiyya, me ake nufi da shi tarbiyya ɗin kansa? Yawanci za ka ji an ce ai wane na da tarbiyya, ko wance tana da tarbiyya, ko 'ya'yan gidan wane ko 'ya'yan gidan wance suna da tarbiyya, ko za a ce wane bai da tarbiyya ko wance batta da tarbiyya, ko kuma 'ya'yan gidan wane ko 'ya'yan gidan wance ba su da tarbiyya. Wanda kuma tasirin tarbiyyan nan ha a wajen aure, dalilin da yasa ake bincike kenan. A bincika a gano ya zuri'ar take, tana da tarbiyya ne ko ba ta da tarbiyya. In mai tarbiyya ce, sai a ƙarfafa wannan aure, in ba tarbiyya sai a ce a haƙura a nemi wani a gaba. To abun da ake nufi da tarbiyya a taƙaice shine yin abun da ya dace ko aikata abun da ya dace, yadda ya dace kuma a lokacin da ya dace. In aka ce aikata abun da ya dace, ana nufin magana ta fatar baki ko kuma aiki na gaɓoɓi. Ya zamto cewa abun da harshe zai furta ya faɗa ya dace ya faɗe shi. Idan kuma bai dace ya faɗe shi ba, harshe sai ya yi shiru. Abun da ya dace gaɓɓai su aikata, shi gaɓɓai za su aikata, idan bai dace ba sai gaɓɓai su kame. To idan aka samu waɗannan abubuwa guda biyu, shine tarbiyya ta cika. In aka samu ɗaya ba a samu ɗaya ba, an samu tarbiyya na harshe amma kuma gaɓoɓi ba a samu tarbiyyansu ba, to lallai ne akwai rashin tarbiyya, ba za a ce akwai tarbiyya ba. In aka samu kuma tarbiyya na gaɓoɓi amma harshe kuma sai zanto bai da tarbiyya, nan ma za a ce ba tarbiyya gaba ɗaya. Tare suke tafiya, dole sai an same su duka biyu. Malamai suka ce da tarbiyya da ilimi, wanne ne ya fi muhimmanci wa mutum? Wanne ne ya fi muhimmanci wa mutum? Ittifaƙin malaman sunna gaba ɗaya suka ce tarbiyya ya fi ilimi. Meye hujjansu? Suka ce ai lokacin da Allah yake ba mu labarin ginin ɗakin Ka'aba, Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allah yana ba mu labari ce a yayin da Ibrahim alayhi salam da ɗansa Ismail alayhi salam suka ɗaga wani ɓangare na ginin Ka'aba za su ɗora shi, sai suna roƙon Allah, Allah ka karɓa mana. Wannan tarbiyya ce ta al'ummar musulmi, duk sanda ake aikin ibada ana so bawa ya dinga roƙon Allah ya karɓa mishi. Don sharaɗin aikin sai ya karɓi tukuna a sa maka shi a littafinka. Suka sake roƙo suka ce, ya Allah, ka sa mu zamto masu miƙa wuya zuwa gare ka, da mu da iyalanmu duka gabaki ɗaya. Sannan kuma ya Allah, ka tsaya mana akan aikinmu, ka karɓa mana shi, sannan ka gafarta mana, domin kai ka kasance mai karɓan tuba ne mai gafara. Sai suka ci gaba da cewa kuma a wannan gini da muke, ya Allah, muna roƙonka ka turo musu manzo a cikin garin wanda zai dinga karantar da su ayoyinka, ya dinga kuma karantar da su hadisansa. Alhikma bi ma'ana alhadith. Ayatik huna alqur'anil karim wal hikma alhadith rasul sallallahu alaihi wasallam was sunna. Wato ya dinga karantar da al'umman cikin garin Makka ayoyin Allah na Alƙur'ani da hadisansa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuzakkihim, sannan sai ya gyara musu tarbiyyansu. Innaka antal azizul hakim, lalle kai mabuwayi ne mai hikima. Allah sai ya ci gyaran wannan karatu na Annabi Ibrahim ɗin akan ai tarbiyyan tana gaba da neman ilimi, sai tarbiyya ya zauna tukuna neman ilimi zai zauna. Allah subhanahu wata'ala a gaba suratu Ali Imrana sai laqad manna Allahu 'alal mu'minin, lalle ne haƙiƙa Allah ya yi ni'ima wa mu'minai. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, a lokacin da ya turo musu manzo daga cikinsu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wato yana isar da saƙo na wa'azi daga ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana gyara musu tarbiyyansu. Sannan sai Allah ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sannan yana karantar da su alƙur'ani da hadisansa. Malamai suka ce to tun da Allah ya dawo da maganar ƙarshe ta koma ta farko, wato tarbiyya sai da aka ambace ta sannan aka ambaci ayoyi wannan karatu, to tabbas tarbiyya tana me tana gaba da karatu. Kuma malamai suka ce yanzu idan mutum ya shekara 80 yana da ilimin addini amma ba yi da tarbiyya, shin za a iya dawowa a karantar da shi tarbiyya? Malamai suka ce a tarbiyya ta wuce shi. Suka ce mutum ne yanzu sai shekara 80 yana da tarbiyya amma kuma ba yi da ilimin addini, shin za a iya karantar da shi addini? Malamai suka ce eh, domin a duk sanda tarbiyya ta samu to karatu ba yi da wahalan shiga. Idan kuma ba tarbiyya to ilimi yana wahalan shiga. Ashe ilimi yana da matuƙar wai tarbiyya afwan yana da matuƙar muhimmanci al'umma ta tsayu a kansa kafin al'umma ta koma ga neman ilimi. Idan muka koma baya, daga cikinmu waɗanda suka haura shekara 40 a duniya, idan za mu tuna rayuwar iyayenmu da kakanninmu, za mu duba ilimin suke da shi ba su da, wai tarbiyya suke da shi afwan, ba su da ilimi, ko ba haka ba ne?
Akwai tarbiyyan amma ba ilimin, al'umma ta yi kyau ko ba ta yi ba? Yanzu kuma fa, mu ma ai yanzu iyaye ne, in muka duba mu a matsayinmu na iyaye yanzu kuma mu kakanu ne, kuma mu kakanu ne, ga mu da ilimin amma ba mu da tarbiyyan, al'umma ta yi kyau ko ta ɓaci? Ta ɓaci. Tsohuwa ba za ta gaya miki aya ba, ba za ta gaya miki hadisi ba. Kina ɗora hannu a ka sai ta ce, "Sauke hannu, sauke hannu, ba kyau." Ɗora hannu a ka wane saƙo yake isarwa? Tashin hankali. To kar ki yi wa kanki fatan tashin hankali. Sai a ce maza sauke. Kan ƙofa kina zama za a tashe ki a ce kar ki zauna a dokin ƙofa. Wane saƙo yake isarwa? Hanyar wucewa ne na mutum da aljani. Kar baki sani ba aljani ya zo wucewa ya buge ki. Kun ga akwai aya ko hadisi da suka ba mu na evidence akan wannan? Babu. Amma kuma me tarbiyyar suka ba mu? In za ka ci abinci sai ka zauna, sai ka nitsu, ka kama kwanon ka riƙe, sannan ka dinga ɗaukan abincin kana kaiwa, ka ci gabanka banda haɗama, kuma ana sa maka ido, kana kallo, kana tsoro kada ka yi kuskure a wajen cin abincin ma a mare ka ko a rankwashe ka. Yanzu kuma yaranmu da gudu za su zo a sa musu a baki su ruga da gudu su tafi. Saboda haka ba su ba wa abincin daraja da muhimmanci ba. An samu yunwa ko ba a samu ba? Saboda me yasa? Ba a mutunta abinci ba, ba a nuna wa yaran abincin yana da mutunci ba, ba a nuna musu abinci shine rayuwansu su mutunta shi ba. Ita uwa ita ce makaranta, ba ma wai na farko ba, makarantar farko da na tsakiya na ƙarshe duk uwa ce. Al'ummu hiyal madrasa, ai ita uwa makaranta ce, tashbihul balig ne, wato ka madrasa, ita ce makaranta ga baki ɗaya na 'ya'yanta. Abun da za a tura yaro ya je shi ya koyo a Islamiyya ko a makarantar boko, abu ne da ya shafi meye? Ilimi. Abun da yaro zai koya a gida kuma fa? Tarbiyya. Ashe sai tarbiyyan ta yi tasiri tukuna kafin ya yi aiki da ilimin da aka koyo masa. Abun da zai baki takaici yanzu shine muna da mahaddata Alƙur'ani 'yan mata. Wallahi yanzu in za a ce a kawo mana tirela Ƙofar Sarki, a ce duk wacce ta haɗa hadda ta hau tirela nan, wallahi za mu cika tirela nan dam da mata mahaddata Alƙur'ani. Amma kuma idan za ka ga maza suna warwaso ko ana turereniya wajen aurenta. Sai an yi auren zaman sai ka ji an ce, "Ni kan ma ban ga haddan ba. Wannan da jahila ma na aura da ya fi min." Za ka samu namiji saurayi matashi ga haddan Ƙur'ani, musamman an zo tahajjud yana rera Ƙur'ani nan, 'yan mata su yi ta kawo application. Ga gemu, ga ɗangalallen wando, sunna tsaf. Kowa ta ce, "Wallahi tallahi ni kan in dai zai yadda ya aure ni, wallahi ko sadakin ma na yafe." Amma kuma idan ta yi auren sai ta ce, "Ni kan ban ga karatun ba. Da na sani da ban aura ba." Me ya samu matsala? Tarbiyya. Saboda ita tarbiyya ita ce take gyara mu'amalan zamantakewa. Ilimi baya gyara mu'amalan zamantakewa, sai dai ilimi yana tasiri ne a kai, don idan akwai tarbiyya sai aka ce ka yi za ka yi, aka ce ka bari za ka bari. To amma in babu tarbiyya, ilimin yana nan a baki, amma kuma tarbiyyar babu ita a gaɓoɓi.
A uwa, a matsayinki na uwa, kina so 'ya'yanki su zamto masu tarbiyya, to ke ya kamata ki tarbiyyantar da kanki. Da farko akwai abun da ya shafi girmama malaman addini. Girmama malaman addini. Ina tunawa muna yara, iyayenmu kullum za ka gansu a gindin rediyo duk lokacin da za a yi karatun littafin Mahmud Gumi a Rediyo Kaduna da littafin Sheikh Dahiru Bauchi. Sai sun saurara. Idan suka zauna, kullum za ka ga suna girmama waɗannan malaman da yake da su biyu ne kaɗai karatunsu ake sawa a rediyo. Wanda a lokacin ba mu taɓa ganin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba, ba mu taɓa ganin Sheikh Dahiru Bauchi ba, amma yadda iyayenmu suke girmama karatuttukansu da wa'azuzzukansu, sai muna jin su wasu manyan mutane ne masu tasiri a cikin al'umma. Sai muka ji son su ya mamaye mana zukatanmu. To amma yanzu da ke ne, ke ce za ki zauna ki yi ta tona asirin malamai a gaban 'ya'yanki. Malam wane haba, kawai wallahi ku ne ba ku san shi ba. Ai malantan nashi kawai a waje ne, baka je gidan shi ka gani ba. Malam wane haba, ai ya ci kuɗin mutane, ba ku ga sai kuɗi yake ta yana gine-gine ba. Malam wane haba wa, ai tsakanin shi da 'yan uwansu ma ba daɗi. Malama wance haba wa, ko da kishiyarta ba sa magana. Yara suna tsaye suna sauraro. Yadda aka gama yaye asirin malam wanin nan, yara idan suka gan shi ko a TV ne tsirara suke kallon shi saboda ba sa ganin shi da mutunci. Kuma a duk lokacin da ka girmama ma'abocin ilimi shine ka girmama ilimi. Idan baka girmama ma'abocin ilimi ba, baka girmama ilimi ba. Kuma idan matuƙar baka girmama ilimi ba, ilimi ba zai taɓa tasiri a kanka ba. Tare suke tafiya. Sai ka girmama ma'abocin ilimi shine ka girmama ilimi. Kuma lokacin da ka girmama ilimi shine me ilimi zai yi tasiri. Mata da dama suna zuwa su same ni, wai wallahi su gashi sun yi hadda, sun yi karatu, amma kuma matsalar shine karatun baya tasiri. Na ce dalilin da ya sa karatunku baya tasiri shine ba kwa ba wa ilimi muhimmanci. Wai wallahi muna zuwa ba ma latti ba mai. Na ce ba shi ba ne. Tsakaninki da Allah, malamin da yake koyar da ke karatu ko malamar da take koyar da ke karatu, kina girmama ta, kina mutunta ta? Ba kya gulmanta a bayan idonta, ba kya zaginta? Ta yi dariya ta ce tana. Na ce to wannan shine da rashin tasirin karatunki. Albarkan karatun yana jikin girmama karatun. To kuma girmama karatu ba zai taɓa yiwuwa ba sai akwai girmama mai ba da karatu. Malamai a da za ka samu a gari ɗaya bai wuce a samu malamai ɗaya biyu ba. Amma wallahi ko sarkin gari baya aika ya ce ku kira min malam wane. Sarki sai dai da daddare shi ya je ya samu malam wane. Saboda me yasa? Girmama ilimi. To amma yanzu kuma fa, malam wane sai dai ya je fada ya zauna ya jira. Nan ma ya jira har ya ta gyangyaɗi. Kun ga ashe an samu meye? An samu matsalan tarbiyya a nan. To musamman mu mata, Islamiyya, gashi nan za ka gan mu kullum ana hanya. Islamiyyar ba a sa hijab da niƙab take ba. Islamiyyan ba a ɗaukan ƙaton jaka take ba. Islamiyyan tana menene matsayin mai bani karatun a wurina? Meye matsayinsa?
Shin ya wajaba in girmama shi ko bai wajaba ba? In ha ya wajaba in girmama shi, to kuma dole ne in girmama shi saboda in samu tasirin tarbiyyan karatu. Kuma 'ya'yanki a gabanki kina a gabansu kina girmama malami, kina nuna musu matsayinsa da darajansa. Na taɓa zuwa wani gida, na kai ziyara. Wani malami yana wa'azi a TV, sai wani ya ce, "Kalle shi da Allah, gashi nan yana wa'azi. Amma wallahi kwanaki ya saki matarsa, bai tashi sakanta ba sai da ya sai da kayan ɗakinta kaf, sannan sai ya zo ya sake ta." Sai na tashi na miƙe, na ce masa, "Maganan da ka yi a nan ɗin nan yanzu ka rantse da Allah ranar kiyama a gaban Allah za ka maimaita shi?" Ya ce, "Me yasa kika faɗi haka?" Sai na ce, "A tsakaninka da Allah, da shi kai magana ko da ita matar?" Wai a'a, ni ma ji na yi. Sai na ce, "To na tsaya a matsayinsa, tsakaninmu da kai Allah ne mai mana shari'a, don ni na tabbata ƙarya kake yi. Ko bai san alifun da ba'un ba, ba zai aikata haka ba, balle har ya fito a TV yana irin wannan karatun kuma kana masa tsammanin zai iya tozarta mace ya mata wannan wulaƙanci. Mu a tarbiyyar da iyayenmu suka bamu shine duk ma'abocin ilimi mutumin kirki ne." Ya ce, "Kin san shi ne ko kina dangi da shi?" Na ce, "Wallahi ban san shi ba, bana dangi da shi. Amma ni na san tun da yake bada ilimi har Allah ya bashi matsayin fitowa a TV al'umma su gan shi, lalle zaɓaɓɓe ne daga wurin Allah. Saboda haka Allah ya faɗa Alƙur'ani, summa awrasna allazina tsafaina min ibadina. Summa awrasna alkitaba allazina tsafaina min ibadina." Allah ya ce sannan sai muka zaɓar da, sai muka ba da littafi wa zaɓaɓɓu daga cikin bayinmu. Kaga ashe shi Allah ya zaɓe shi, kai kuma Allah bai zaɓe ka ba. Uwarsa tana zaune a wurin tana jina, yaro ne matashi da bai wuce shekara 14 zuwa 15 ba. Sai ya tashi ya fita. Na ce, "Tarbiyyan daga gunki ne, ke ce kike faɗa a gaban shi ya ji." Ta ce ita ba da sai na ji ba. Na ce, "Don me yasa da ya faɗa ba za ki tashi ki gaure shi da mari ba?" Saboda haka ashe mu iyaye mata ƙalubale ne a gare mu. Mu ne za mu girmama malamanmu, mu ba su mutunci, mu kare su ko a gabansu ko ba a gabansu ba. Wannan shine zai yi tasiri wajen tarbiyyan 'ya'yanmu. Idan muka duba manyan malamanmu, ina so ɗana ya zama kaman walan wane ko shek wane. Wallahi tasirin daga uwa ne. Ke uwar sai kin yi tarbiyyar malam wane kafin ɗanki shi kuma ya zama malam wane. Saboda yadda kika gansu suke da karatun, tasirin daga gun iyayensu mata ne. Da iyayensu mata ba su girmama malaman addini ba, da Allah ba zai ba su ‘ya'ya malaman addini ba. Saboda haka mu kiyaye. Tarbiyya na biyu shine tarbiyyantar da kai wajen girmama miji. Wata uwar a gaban ɗanta za ta zagi mijinta kaf, a gaban ‘yarta za ta yi wa mijinta rashin kunya iya son ranta. Ai karatunmu na baya mun ce al'ummu hiyal madrasa, uwa ita ce makaranta. To ai saƙo kike bashi. Wallahi duk uwar da ba ta girmama uban ɗanta, ɗan ba zai taɓa girmama shi ba. In dai a gaban ɗanki namiji za ki dinga zagin mijinki.
Kina masa rashin kunya da rashin mutunci, to ɗan ba zai taɓa girmama shi ba. Haka kuma uba, in zai tsaya a gaban ɗansa ya dinga tozarta matarsa, yana wulaƙanta ta a gaban ɗansa, to ɗan ba zai taɓa girmama matarsa ba. Shi ma in yayi aure, yadda ya ga ubansa yake maltreating uwarsa, haka shi ma ɗan zai dinga maltreating matarsa. Kun ga tarbiyya ta samu me? Ta samu naƙasu. Haka uwar da take yi wa mijinta rashin kunya a gaban 'yarta, ita ma 'yar ba za ta taɓa girmama mijinta ba. Haka za ta dinga yi wa mijinta rashin kunya a gabansa. Saboda mamanta tana yi wa babanta rashin kunya a gabansa. Wannan duka muna yi ko ba ma yi? Wata a gaban 'yarta baban zai je ya yiwo cefane, ya dawo. Kayan miyan kawai ta gani a leda, bata san gwagwarmayan da ya yi ya samu ba, hala ma bashi ya ciwo. Kawai ɗan samun delay na rashin kawowa da wuri shine ya harzuƙa ta, yana kaya sai ta wurgar da ledan, kayan miyan su watse, sai yanzu ne ka ga daman kawowa? Ni baiwarka ce da sai yanzu zan tashi in ɗora abinci? To wallahi adashe kika saka, wata ran sai mijin 'yarki ya kira ki a waya ya ce wance ta min kaza, sai ki ga abun ashe daman ke kika yi. Kuma ki sani, in dai juninki rena miji da wulaƙanta shi ne, to ba ran da za ki samu zaman lafiya, don kullum mijinki yana kan kawo ƙara. Abun da kike yi duk 'yarki wallahi sai ta yi a gidan aurenta. Ashe tarbiyya wani abu ne gagarumi. Shi tarbiyya ba abu ne da ake karanta shi a karance ba. A ce babun tarbiyyatu fi kaza, babun tarbiyyatu fi kaza, kamar yadda ake babu qawaidus salati da babu fara'idul wudu'i, ba haka ake yi ba. Shi tarbiyya wani abu ne da gaɓoɓi suke aikatawa, baki yake furtawa. Shi yasa yawanci a tambayan aure, a bincike kai da ake yi na aure, in namiji zai yi aure, binciken da ake sai an tambayi yaya halin uwarta. Yaya uwarta take kula da ubanta, yaya uwarta take girmama ubanta, yaya uwarta take mu'amala da dangin ubanta. Idan aka samu naƙasu, to kowa zai ba shawara ce, kar ka yadda ka auri 'yar wance, wu, 'yar wance ai ka shiga uku. To wata a gaban 'yar take cakwame kwalan uban. Ta cakwame kwalansa. Wani sai an haɗa da jama'a da yawa ma a zo ana ta bata haƙuri tukuna sannan ta sake. Ka duba ka ga, wai mace ce sai an bata haƙuri ta sake kwalan mijinta. Sannan kuma wai kullum addu'a da take shine wai Allah ka ba 'yata miji na gari ta zauna lafiya a gidan mijinta. Tsakani da Allah, kin bata foundation na samun miji na gari? Kin bata foundation na zaman lafiya? Baki bata ba. Saboda baki gyara tarbiyyanki a gidanki ba, balle ita ki ɗora ta akan wannan tarbiyya ɗin. Sai abu na gaba shine tarbiyyanmu wajen girmama shugabanni. Tarbiyyanmu wajen girmama shugabanni. Kwanakin baya a Gombe, an yi Sarki Umaru, mu ma ba mu same shi ba. Ya rasu ba a haife mu ba. Bayan shi aka yi Sarki Haruna, sannan aka yi Sarki Abubakar, shi ne dai da wayonmu muka tashi muka gani a matsayin sarki. To shi Sarki Abubakar ɗan Sarki Umaru ne. Wallahi saboda girmamawa, duk wani Umaru a cikin Gombe sai dai ka ji an ce masa Baba Goro. Ba za a kira shi da sunan shi ba.
Da Fulatanci ana nufin Baba Goro, wato baban namiji. Saboda wai a girmama baban sarki. Suna ma fa, kaga suna ma fa ana girmama shi, balle mai sunan. Suna ma ana girmama shi. Lokacin ina da wayo, shugaban ƙasar Najeriya shine Shehu Shagari. Duk mai suna Shehu ko Usman, nan ma sai dai ka ji an ce masa Shagari, amma ba za a kira sunan shi ba, saboda wai a girmama shugaba. To amma yanzu a gaban 'ya'yanmu muke zama mu zage shugabanni tas, mu ƙwaƙulo ƙarya da gaskiya mu lafta musu. A saka wa shugaba waƙa na ɓatunci. Idan ɗanki ya iya waƙan ma har rawa ake mishi, ana masa tafi ya iya, a kira mutane a tara su a ce zo mana ka mana, yana yi ana dariya ana jin daɗi, ya zagi shugaba. Kuma yaron da yake waƙa yana zagin shugaban nan, baki sani ba wata ran shine shugaban. Shi in aka zage shi zai ji daɗi? Waɗannan duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo taɓarɓarewar tarbiyya wallahi a yanzu. Kuma idan ka duba sila na taɓarɓarewar tarbiyyar nan a wajenmu ne mu mata. Namiji ina yake da wannan lokacin? Zai ji da kaiwa da kawowa nemo abun da za a ci a gidansa ne? Yanzu yadda rayuwa ta yi wahala, ruwan sha wahala, wutan NEPA wahala. Gari zai auno, masara zai auno sai an niƙa. Sai ya yi ta bi inji huɗu, biyar, shida duka ba wuta ma ba a niƙa ba balle ya ɗauko ya kawo. Mu kuma muna zaune a inuwa, babu abun da muke yi sai tsinewa da la'anar shugabanni. Kuma wai muna so 'ya'yanmu su taso mutanen kirki. Muna so kuma 'ya'yanmu su ma su zamto shugabanni na kirki. Yaro ƙarami a gaban shi kina cewa, ai shugaba wane sai da ya saci kaza, ya saci kaza, ya saci kaza. Idan aka tsaida ke a gaban Allah, za ki iya ba da shaida a gaban ki ya sata? Ba za ki bayar ba. Shi kuma a lokacin nan duk tunani yake, oh, ashe ma in mutum ya zama shugaban sata yake yi, to Allah Ubangiji ya sa in na girma in zama shugaba in sata. Kin ga ba shugaba wane kika wannan kika cutar ba, ɗanki kika cutar, don yanzu kin bashi satan ansa ne akan cewa in aka je gu kaza ga abun da ake yi. Rashin ba wa juna uzuri, rashin ba da uzuri. Sannan tarbiyya ta gaba shine tarbiyyantar da kai wajen girmama al'umman musulmi. Kowane musulmi yana da girmamawa, yana da daraja. Musulmi mutum ne da Allah ya bashi muhimmanci, Allah ya bashi daraja. To ya wajaba a girmama shi. Nan ma matsalolinmu ne mata. A gaban 'ya'yanmu za mu zauna mu zagi maƙwabta. Idan wani ƙaddara ya faɗa kan gidan maƙwabta, a gaban 'ya'yanmu za mu yi ta labarin muna dariya. Idan ƙaddara ta faɗa kan 'yan uwanmu, a gaban 'ya'yanmu za mu dinga ba da labari muna dariya. Kuma wannan sai ya yi tasiri a zukatan 'ya'yan. Hakan kuma Yakan kawo matsala wajen ci gaban tarbiyyan 'ya'yan. Domin sai yara su tashi, ashe a gidan wane fa da mama ta ban labari an yi kaza, an yi kaza, to ai in na yi ma ba a kaina aka soma ba, wane da wane sun yi, saboda haka ni ma zan yi. Kin ga daga nan ke kika ba wa ɗanki satan amsa na yin wannan. Ashe ‘yar wane ta yi kaza, saboda haka ni ma ba a kaina aka soma ba. Tunda mama ce ta ban labari, ni ma bari in je in yi. Yanzu wa ya ba wa ‘yar satan amsa? Mahaifiyarta. Lalle ne waɗannan abubuwa guda huɗu sai mun kiyaye tarbiyyansu a kan kawunanmu kafin nan mu samu tasirin tarbiyyan ta zo kan 'ya'yanmu. Yanzu ki duba ki ga in dai akwai 'ya'yan Kiristoci a anguwanku, kuna wucewa za ki ga sun sunkuya har ƙasa suna gaishe ki. Amma 'ya'yanmu na Musulmi sai su ganki su buge ki, ki wuce su wuce, ba za su ce miki ko sannu ba. Da kuma fa, haka ne? Da 'ya'yan Musulmai aka sani da tarbiyya. In akwai abu a hannunki ma, ko da an aike shi ne, sai ya karɓa, ya raka ki da shi har gida ya dawo, sannan ya wuce ya tafi aika. Yanzu babu wannan, tarbiyyan ta lalace. Yaran Musulmai su ne masu shaye-shaye. Yaran Musulmai su ne masu ɗaukan makamai suna kashe junansu. Yaran Musulmai su suke zama ba karatu. Saboda me yasa? Uwa tun farko ita ce bata ɗora kanta akan tarbiyyan abun da take so ɗanta ya zama a gaba ba. Zan sake faɗa, muna ganin malamanmu na addini, su Sheikh Umar Garba Dokaji, su Sheikh Tahir Inuwa, su Sheikh Adam Ardo, su Sheikh Aminu Daurawa da sauran manyan malamanmu na sauran jihohi, irin su Sheikh Guruntum da sauransu. Wallahi tasirin ganinsu da kike yi a mimbari daga iyayensu mata ne. Daga iyayensu mata ne. Tarbiyyan iyayensu mata ne suka tarbiyyantar da kansu, har tarbiyyar ta yi tasirin da Allah ya ba su wa'annan samarin, har suka zama manyan malamai wa al'umma. Yanzu su waye muka sani tantirai? Tantirai, a ce mace tantiriya ce. To bari in ɗan tambaye ku, duk manyan malaman da muke da su a ƙasar nan, don Allah akwai malamin da aka taɓa nuna miki ashe ai da mamansa a gidan magajiya take? Eh? Ko a ce ai da mamarsa dambe take da kishiya? Eh? Ko a ce ai malam wane mamansa baƙin cikin bala'inta da tashin hankalinta babansa tun da ya bar garin har yau bai dawo ba. Babu. Ashe Allah yana zaɓo mutumin kirki ne daga me? Daga tsatso na kirki. Allah baya zaɓo mutumin banza a tsatson, mutumin kirki a tsatson banza. Ashe idan kina so ke ma ɗanki ya zama irinsu, sai kin zama kamar yadda mahaifansu mata suke. Sai kin gyara tarbiyyanki. Sai kin gyara tarbiyyanki, kin gyara ɗabi'unki, sannan sai ɗayanki su samu wannan tasiri ɗin. In za ki shekara 10 kina addu'a, Allah ya sa ɗana ya zama kamar malam wane.
Allah ya sa ‘yata ta zama kamar malama wance. Wallahi ke ɗin sai kin zama kamar uwar malam wane ko uwar malama wancan kafin ɗan naki ya zama. Domin ba za ki zo kina zagin mijinki, kina zagin malamanki, kina zagin maƙwabta, kina zagin shugabanni, kina tsinewa kowa, kina la'anar kowa, amma kina Allah ka ban ɗa irin wane ba. Dole sai mun gyara tarbiyyarmu. Ashar, duk inda kika zauna ashar. A ƙundumawa wannan, a ƙundumawa wancan. Amma kuma kina so ɗanki ya zama mutumin kirki. Duk ɗan da kike wucewa, ko a hanya ne kike wucewa, idan ka ji ɗa ya ƙunduma ashar, to ka tabbata mahaifiyarsa tana yi. A bakinta ya ji sannan ya yi. Kullum idan ina faɗakarwa nakan ɗan mai da hannun agogo baya, to nakan tuna mana da. Domin me? Da ɗin tarbiyyan ya fi ilimin tasiri. Ina tuna amarya, sabuwar amarya, ran da za ta fara girki a gidan mijinta, girkinta na farko, cika ake yi. Abokan miji da maƙwabta da me za su zo a cika a ƙofar gida, a shimfiɗa ƙaton taburma. Dangin miji mata za a zo a cika, ana sa ido ana kallo, ba mai sa mata hannu, ita kaɗai za ta yi. Ana ta lura da yadda take haɗe-haɗe, yadda za ta haɗa girki ɗin. Idan ta haɗa abincin, abincin ya yi daɗi, ya ciwu, za a sa wa uwar miji da uban miji, za a sa wa 'yan uwan, za a sa wa miji da abokansa, a je a ci. Idan abincin ya yi daɗi, ya yi kyau, sai ka ga kuma miji da abokansa za su yi kwamba, sai a raka shi ya sake komawa gidan iyayenta, wai ya je yi wa uwarta godiya. Akan lalle ta ba da tarbiyya, kuma ta fidda shi kunya. Kuma wallahi tun daga wannan lokaci har ya mutu, duk duniya ba wanda yake mutunta irin uwarta. Idan aka samu akasin haka, tuwo ya yi ɗanye, miya ya yi gishiri da yawa ko yaji, ko miya ya yi ruwa tsararo da sauransu, daga cikin gida za a fara shewa, ana lugude, ana mata waƙa. Waƙan da ake yi kuma sunan uwarta ake faɗa, akan uwarta bata mata tarbiyyan zaman aure ba. Uwarta ba mutumiyan kirki ba ne. Kuma daga wannan ranan mijin shi ba zai je ba, ta tozarta shi, ta kunyata shi. Ita kanta daga nan mutuncinta ya zube a gun mijin, ba zai sake kallonta da mutunci ba. Ba zai kuma ga mahaifiyarta da mutunci ba, akan shekaru da shekaru nan uwar me take yi bata koya mata ba. Saboda a da ana tunanin in dai har uwa za ta iya zama ta koya wa 'ya, za ta iya yin tuwo ta yi miya, to an san sauran addini ma duk ta koya mata. In aka rasa wannan kuma an rasa duk sauran gaba ɗaya. Ashe tarbiyya abu ne mai muhimmanci da ya kamata al'umma su koma a kai, su gyara shi kamar yadda Allah ya tsara. Sai tarbiyya ta gyaru ta yi kyau, sannan ilimi yake zama ya yi tasiri a jikin ɗan adam ko waye shi. Duk yawan iliminsa idan babu tarbiyya, sai ka samu an samu naƙasu wajen alaƙarsa da al'umma. Abun da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa da ni da ku gaba ɗaya. Abun da na yi kuskure, Allah ya yafe min da ni da ku gaba ɗaya, domin daidai daga Allah ne, kuskure kuma daga ran daga shaiɗan ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum. Fa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Dama time ɗin gaba ɗaya na ita malama ce, na so a ce ni ne na zo na gabatar da ita.
Akwai sabon aji da muka buɗe na tsofin ɗaliban Al'ahfat waɗanda suka gama digiri ɗinsu a wasu daga cikin universities na Najeriya. Mun nemo su, mun dawo da su, duka suna halartar darasi ranar Asabar Asabar, kuma yau muka fara darasi ɗin. To ban taho ba sai da na tsaya na ɗan tsatsara yadda darasin zai ke kasancewa. Ni na so a ce na gabatar da malama, amma alhamdulillahi zuwa na na samu bata jima da farawa ba. Malama minti, ok, muna da wajen minti 8, 9, 10 ko? To malama ta gabatar da abubuwa muhimmai sosai da sosai. Don haka ma a wannan haɗuwa ta farko ya zama na ita malama ita za ta buɗe mana wannan muhadara na bayan Ramadan a matsayin goron sallah a wannan masallaci mai albarka, wanda memba na su masallaci, musamman ita Amira da kwamitin ta, suka yi maganan don Allah su samu muhadara guda ɗaya bayan an gabatar da na Al'afat. To sai zama na next muhadara kuma muka miƙo musu. Ban ga Amira ba ne ma ni kam, ina take ne? Ban ga Amira ba, ban ga Hajiya Aisha Baba Garba ba, ban ga sauran kwamiti ɗin. Ha, to ai ba tsakiya ba, ai gaba gaba ku ne yan gaba gaba kuma program ɗinku. To alhamdulillahi, subhanallah, an yi rasuwa a nan ko? A Amira an mata rasuwa. To muna yin ta'aziyya ga wanda ya rasu nata, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Ɗawainiyar da kuke ta yi kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Malama ta taɓo abubuwa da yawa da yawa, wanda kowace gaba da na san lokacin ya kai wajen minti 8, gaskiya da an bar malama ni bai fi minti 2 kada zan yi magana ba. Na so a barta ta ci gaba da waɗannan misalan. Kaga malama ina ga ta yi zama da tsofi da yawa. In tana ba da misalai, kowane misali za ga wanda yake kama hankali ne akan gabar da ake magana a kansa. Yanzu ku duba da ta kawo maganan girmama sarakuna. Wannan misalin ta ba ni ban taɓa fahimtar cewa wani Baba Goro ma takwaran Sarkin Gombe ba ne sai yau. Kaga a babi na girmamawa, a babi na mutuntawa, a babi na tarbiyar mu, tarbiyar Bahaushe, tarbiyar Bafulatani, tarbiyar musulmai 'yan arewacin Najeriya, tarbiyar musulmai a Najeriya, shine mai suna ma wanda aka yi takwara ma ana girmama shi. A da ba a kiran sunan miji. Kin isa kira sunan mijinki? Kai ba ma miji ba, wanda iyayenki suka fara maganan zai aure ki, ba ki yadda ku haɗu layi ɗaya. Idan ta fito can aka ce masa gashi can fa, da gudu, ba maganan ba zan bi layin ba, da gudu. Amma yanzu kuma saboda tarbiyyan ta tafi, yaya kwana 3 baka zo ba ne kam, har ta iya buga masa waya. To wanda zaka aura tun kafin ku yi aure ma kunya ta fita tsakaninku, ta yaya zaki girmama shi in an zo gidan miji? Da tarbiyyar ta fara tafiya, nan ne fa wai shekara 35 baya wai an fara zuwa zancen hira. Da ba a san hira ba, tarbiyyar mu ba a san hira ba. Iyaye sun ga ya dace da ke, an ce an zaba miki shi. Iyayenta su ma, iyayensa su ma sun yadda za a aure yar gidan wane. Shikenan ba labari, sai dai a ji ranar aure. Ya tana murna cewa iyayenta sun mata zaɓi. Kuma wannan abin da muke faɗa, wannan abin da muke faɗa shine dai a can baya ma abin da ke faruwa. Amma yanzu iyayen ma za su miki zaɓi, ki ce ban yadda ba. Ƙawaye za su canja miki. Saboda me? Saboda tarbiyya kan ta tafi. Ga karatu amma babu tarbiyya. Ku ga dai misali da malama ta bayar. A al'adunmu da waƙa ake yin gyara. Yanzu nan gidanku uwarki ta yi wani abu na rashin mutunci, yanzu nan za ki je anguwa ana waƙe gidanku. Daga an waƙe gidanku ma shikenan 'ya'yan gidanku darajansu ya tafi. To yanzu ba waƙe gidan ba, in an ga dama duk gidajen rediyon duniya ma a sa su yi magana kan gidan, ba abin da ya dame su. ‘Yarsu ce ma za su sa ta fito ta yi rawa, yarinya ta fito TikTok ɗin nan. Wani yake tambaya na, wai shi kam ‘yan matan TikTok ɗin nan masu rawa da kiɗa suna fidda tsiraicin su, wai su waye ne? Wai ba su da iyaye ne? Abin da malamin ta faɗa, na ce ba mamaki uwar ta yi rawan da ya fi nata. Duk yarinyar da zaki samu ta yi rawa ta fito da tsiraicinta, to uwar ta fa ba mamaki ta yi rawan da ya fi wannan. Kai a yanzu ma ki je ki duba wani irin tarbiyya uwarta take da shi.
Kun gama rabon abin nan, kun ɗan raba mana hankali. It's okay, ina ga. Saboda tarbiyyar da muke da shi, ɗan fari ma fa ba a kiran sunansa. Ɗan fari ba a kiran sunansa saboda me? Tsakaninki da ɗan fari za ka ga kaman wa da ƙani ne, wa da ƙan, abin nan, ya ce da ƙani. To a yanzu bari in masa wata mu'amalan da zai ke jin shi ma babba ne. Sai ga ɗanka na fari za ka ce, "Kai, kai," shikenan fa sunan. "Kira min shi mana, waye ɗin?" Har jikoki suke tsokana ko? Wai waye za a kira? Ta ce shi ɗin dai. Kuma sun san wane ne, ba za a iya kiran sunansa ba. Mahaifiyata har Allah ya mata rasuwa ban taba ji ta kira sunan babban yayanmu ba, ban taba ji ba. Ta kira da sunan shi take so ta yi magana, shi take so, ban taba ji ba. Mun san ya halatta, amma akwai saƙon da ake isar mana. Me? Ana isar da saƙo, in ni mahaifiya bana ne, ni kaza bana nan, shi ne fa ubanku. Amma yanzu mutum nawa suke cin mutuncin babban yayansu? Mutum nawa uba zai mutu, babu wanda yake zama bola irin babban wa. Kai, uban ma bai mutu ba, babban wa an mai da shi bola. Matukar babban wa ya zama uba a gida, matarsa ya za ta zama? Matansa ya za su zama? Dan Allah, al'umma za ta yi kyau ko wargajewa za ta yi? Akwai wanda ya aure mata ya ce ko indomi bata iya ba. Indomi, matsiyaciya dai indomi. Ko yaron da zai iya kunna electric kettle ta mutu zai iya ka dafa maka indomi. Amma indomin da za a ce yarinya ta zo gidan miji ta dafa, ka rasa me aka dafa. To ga dai wani abin da ake yi da. Ina ma a dawo mana da irin wannan abun. Don yarinya budurwa an yi aurenta a gayyace mu ranar abincin farko. To ai mu malama yanzu ba mu abincin farkon. Yanzu babu shi. Da in kai aure, matashi in yi aure sai ya shekara 1, shekara 2 baya girki. Ana masa tarbiya, ana riƙe masa tukunna a tura shi. Shi yasa auren ba zai mutu ba. Amma a yanzu ga rashin kunya, ga yaro a ce yau zai fara cefane. Yau a yi auren, a kai masa matar, yarinyar ba tarbiya, ba ta iya magana ba, gidansu ba a ɗora ta kan komai ba. A yau kuma a ce sai ya nemo abin da zai ciyar da ita. Idan ya buga can, ya buga can, ya kawo, in tana masa rashin kunya sai ku ji ya buge ta, ya kore ta, ya sake ta. Saboda bata san darajar me yake shan wahala ba, shi kuma ya san wahalar, kuma ya zo ya samu bakar magana a cikin gida. Duk abubuwan da muka watsar na al'adunmu nan, wallahi suna da saƙo mai yawa da suke isarwa. Ba zan manta, malaminmu yana ba da labarin wani yaro. An yi aure, an yi aure, irin abincin gandu ɗin nan, kullum a dafa a bashi a bawa matarsa, kullum a dafa a bashi a bawa matarsa. To matar ta yi wata 4, wata 5 na lokacin da ya dace ta fara fitowa tana taimakawa matan gida. Kun san haka ake. Yanzu an ɗan hutun wata 1, wata 2, wata 3. To ya dace yake ke fitowa kicin, kina ganin me ake a kicin, ya ake taimakawa ana yi. Har aka ci shekara yarinya ta ki fitowa. Yaro ba ruwansa shi ma. Aka ce to da haka zai koya? Uba ya ce to bari za mu masa tsiya. A raba tukunya. Aka raba tukunya na farko, ya yi girkin farko successfully. Aka yi na biyu, ya ga ya ƙara ci baya. Jiya an sa nama, yau aka sa wake. Washe gari ya ga da matsala. Kwana uku na huɗu ya gama kewaya ya dawo ya ga ruwa ne kawai akan girki. Sai ya kira matarsa. An ɗora girkin gida ne? Aka ce eh. Ina baba? Aka ce ya fita waje. Sai ya ɗauki tukunyarsa. Ya ce, "Mama, ina mahaifiya?" Kira mahaifiya. "Wannan shine girkin kowa da kowa mai albarka?" Aka ce eh. Ya ɗauko nasa sai ya juye. Ina miya? Aka ɗauko, ya ɗauko tukunyar miya sai ya juye. Ya ce, "Baba na Allah masa albarka, amma ban da shi mu ga uban da zai raba. Ga uban da zai raba girkin nan."
Kaga a babin punishment kawai a ce je ka fara girkin kanka kadai ya isa a yi punishment ɗinka, ka san babanka fa ba ƙaramin aiki yake ba. Ke mata ki san fa aiki ja za ku shiga. Kamar yanzu duka babu wannan, babu respect. Ba a sanya mijin yake samowa ba. Wacce ta yi ƙoƙari tana riƙe wa mijin, wata ran yau a ɗan tallafa ta nan ta ɗan saka nata, inda aka yi wata sai an yi gori. Akwai matar da mijinta ya auren su, na tambaya shekaran ku nawa da auren, ta ce shekaran su 19. An yi shekara 17 mijin nan yana da rufin asiri, amma yanzu tattalin arzikinsa ya warware, kuma shi ya bata jari, duk abin da ke da shi shi ya bata. Wallahi ta riƙe gidan na shekara 2, yanzu duk ta da hankalin duniya tana masa. Kes ɗin ya zo har gabana. Na ce shekaran ku nawa? Ta ce shekara 19. Ya ake a shekara 17 ɗin baya? Mijin, wallahi da mijin suka zo. Ya mijin? Mijin ya ce wallahi malam, ba ta san har ta fita ta yi kaza ba, kullum abin da za mu siyo na wata ɗaya na wata 2 nake siyowa na zuba. Sannan ta samu rufin asiri, tana da keken ɗinki, tana da keke napep, tana da waye, tana da kaza. Ni a aljihuna ta yi digiri, yanzu ta fara aikin gwamnati, duka aljihuna ta yi. Amma yanzu talauci ya zo, an kore ni a wajen aiki saboda Turawa sun gama aikinsu sun koma, ni kuma jarabawa ta shige ni, ban yi tattali ba. Yanzu ita ɗan riƙe mu da ta yi, ta yi shekara 1 da ɗan wani abu, yanzu ta zo tana cewa a raba auren. Kuma da ta zo guri na ba maganan ya za a yi ba ne, wallahi cewa ta ita a raba auren nan kawai. Wannan ina muke da irin wannan tarbiyya din? Yanzu sarki ba sarki za a iya zuwa a yi ta gulman sarki ana zagin sa, gwamna za a iya zagin sa ko ina, balle ma wanda aka rena kan malamai. Malamin da zai kantar da kai alkhairi shine zaka zaga. Ai duk abin da aka faɗa kan malaminka ko ƙarya ne zaka ce haka ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Ka zata musu alkhairi wanda ba su ba ma. Malama, malamin da aka faɗan aka ce sai da ya sai da kayan matarsa kafin ya sake ta. Ai da ma baki je wannan wahalar ba. Na farko, mai matar ta masa? Na biyu, waye kayan ɗakin? Ko ba haka ba ne? Ba mamaki duka ma kayansa ne. In ya ce ya riƙe yayi laifi? Malikiya suka ce ba karamci ba ne, bai yi karamci ba, amma in ya riƙe bai yi laifi ba, kayansa ne dama. To bari in ba ku wata kissa. Akwai mutumin, shi ba malami ba ne, ni ne shari'an auren nan, ko allura bai bari ta zo da shi ba. Duk abin da ake na mutunci shi yasa ta yi, shi ya mata. Amma kuma duk abin da za a yi ya sake ta ta je ta yi aure, sai da ta yi masa. Da aka yi bincike sai aka samu wasu sun zuga ta, an gama yankewa. Yanzu inda hul'i za a yi a yau, to a yau za ta iya ɗaura aure, saboda ta shirya ga wasu wanda za su aure ta a waje. Don girman Allah, kina ba wa mijin nan shawari ya tattara kayan ya bata ta tafi da su? A duk binciken da muka yi shine an gama shirya ma wanda zai aure ta, kuma wallahi da bakin iyayenta. Wanda zai aure ta, a kashe wannan auren, ta kwashe kayan da ya mata, a je a sayar, a yi amfani da kuɗin wancan, kuma shi ma a sake buɗe sabon jari. Wannan ni ne ke ɗin nan fa. Yaya za a yi? Na ce me za a yi? Abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Na farko dai an cuce ka, kai haƙuri, an cuce ka, ko an mayar ma da kayanka duka. Yanzu wata ita ce matarka ta fari, yanzu an saka ka a layin ka fara sakin aure. An zalunce shi ko ba zalunce shi ba? A labarinka a ce ka sake ɗaya, ka sake biyu, ka sake uku, a jera ka kai muƙaddara ƙwaya ɗaya kawai ka sake ba da son ka ba, ita ta jawo maka, ta cuce ka ko ba ta cuce ka ba? Wa yake so ya sika? Waye da gangan wanda kawai yana so ya aure mace ya sake ta? Sai dai ya aure ba yadda yake so ba, kuma Allah ya isansa. Na ce to ka riƙe wannan cuta na farko da aka maka kenan, na farko da aka maka. Abu na biyu, idan imaninka ya kai imani da tausayinka ya kai tausayi, ni a shawarina duk kayan nan ka tattara ka ba su su ɗauka. Sai ce ban kai imanin ba. Ce san bai kai ba. Ya ce shi yana so ma a haɗa su da alƙalin da za a yi lissafin wanda ma babu, a dawo masa da kayansa. Wannan shine maganar gaskiya, saboda tsantsar rashin mutunci ne. Sai na ce to me yasa sai an raba auren? Ke ki yi haƙuri mu ki faɗi duk abin da kuke da shi na matsala. Ni ba zan yi haƙuri ba, ni na ja layi. Da Allah ya za ka yi da wannan matar?
Mata iyaye, ku zama masu adalci akan 'ya'yanku. Duk abin da ake faɗa kenan. Koya musu tarbiya, ki ƙi taki duniya ta so su. Haka za a nuna musu soyayya, a rufe ido, a yi kaza, a yi kaza. Nan ne za ki je ki tona wa 'yarki asiri. Duk da cewa malama ta taɓa wani ɓangare, akwai shegun maza kuma, shegu wanda sun wuce duk da kake tsammani. Wata matan yadda ka san baiwa haka take zaune a gidan wasu saboda azaba da rashin mutunci. Kuma wani zaka samu yana da karatun ma, ga karatun amma ga an jefar da karatun a gefe. Shi yasa aiki da karatu, shi yasa duk majalisin da nake karantar da karatu, duk ajujuwan da na buɗe, ban damu da wai ka je kai ta min hadda ba. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Tarbiya, ka zama mai tarbiya, ka haddace Fatiha, ka yi aiki da Fatiha, ya fi ka haddace Qur'anin duka baka aiki da shi. Ake ganin aiki a jiki. Da garin nan sai ka zagaye kafin ana neman Alaramma guda ɗaya, da kyar za a samu ƙwaya ɗaya, da kyar za mu samu Alaramma ɗaya. Sai ka zance ai a gari kaza akwai Alaramma. Yanzu a nan masallacin kaɗai mamu yara da suke sallah a ce a fitar maka da alarammomi suna da yawa. Amma ina result ɗin alarammancin? Ina result ɗin? Yasa karki yadda yarki da ɗanki su zama suna shan Ƙur'ani ba kya zama kina ba su practice. Baƙo ya zo, babbansu, kun je gidansa kuwa, kun gaishe shi? Ta abin da malama ta faɗa, mu ne muke sa ake ‘ya'yanmu suke zama marasa kunya. Wallahi tallahi yaron nan da ya yi rashin mutunci ga wannan malamin, wallahi tallahi ko uwar ta ƙaryata, akwai kaso mai yawa na uwar ne ta saka masa wannan abu. Kuma ba ana aron rashin mutunci a waje ba. Ba za ka ji yaro ya dawo daga waje na ashar ba, a ce wai ashar ɗin waje ne. Wallahi in uwarsa ba haka take ba, wallahi ba zai ɗauka ba. Ya ɗauko zai canja. Yasa har makarantu da muke karanta, nursery, primary da sauransu, yaron da uwa yar iska ce, shegiyar uwa ce mai kashe 'ya'yanta, ba waccar ba da aka yi mata waƙa. Sai ka samu wanda iyayen arziki ne kuma ba haka ba ne. In yaro ya ashar sai ka ce akwai yaran a gabana suka zo ka ce wai wani dan wuta ne, wani dan wuta ne. Na ce kai, ba dan wuta ba ne, ya za ku ce dan wuta? Sai ɗaya yarinya sai ta ce yana yin ƙarya. Kaga an koya mata mai ƙarya dan wuta, mai ƙarya dan wuta. Sannan a yaran za ka samu wani zai ce wane ya yi zagi, saboda wancan uwarsa a tun daga gida akwai matsala, wannan kuma uwarsa tun daga gida ba haka ba ne ba. Haka sace-sace, sai ga yaro kankani ya iya buɗe jakar yaro ƙarami ya ɗauka, uwarsa ta nuna masa. Haka ƙarya ɗin. To kina lalata 'ya'yanki ne, kina kashe su ne. A gaban 'ya'ya ki ɗaga waya ki buga, ba ma gida, duk mun yi tafiya, ga ku kuma a cikin gidan. Baba a zo a ce an yi sallama, ka ce ka je ku ce bana nan. Yi kuma yaro ba ruwansa, bai iya ƙarya ba. Babanmu ya ce a ce maka baya nan, bai iya ba ai. Sai dai an ci gaba, gobe ka faɗa, jibi ka faɗa, gata ka faɗa, wataran ko baka ce ya ce baya nan ba ma, in ba ko yazo zai, in ya san baban baya son fitowa, zai ce baban baya gida, saboda ya riga ya koya. Amma ka ce ba ka ce masa ina gida ba zan fito ba, ina da wani aiki, shikenan kashe ka zai yi. Dama shi ya ce ka zo, wani ma ba time ka bashi bai zo maka gida. Wance ni fa ba zan yi ba, ba zan je ba, ba shikenan ba, sai na miki ƙarya, tsoronki nake ji. Wasu ma suna kaman shirka ne, kana jin tsoron ƙawarki, don haka za ki ƙarya a Allah, ki fusata Ubangiji don ki faranta wa ƙawarki. To malama ta taɓo mana gaskiya abubuwa da yawa, kuma wannan lecture ɗin malama kin yi part 1 ne, kin yi part 1 ne. Insha Allahu ta'ala next lecture da za mu yi al'afat, malama za ta zo ta yi mana part 2. Alika da za mu yi na littafin sira da muke ƙarshen wata, farkon wata ne ko? Duk Lahadi na farkon wata da muke yi, malama ina buƙatan wannan 30 minute ɗin in Allah da minti 30 ne kawai. Ni zan yi minti 50 wanda za a sa a gidan TV, sannan muna buƙatar minti 30 da za mu haɗa naki, 30 minute ne kadai. In Allah da kuma za mu sanar, ko ya zama na wannan lecture a ƙara summarizing ɗinta, a fito da ita ta wani approach a cikin minti 30, sai a duba approach da za a yi insha Allah ta'ala. Muna roƙo don ya zama na lecture ta cika, ɗan abin da ba a tattaba a nan ba, Insha Allah ta'ala sai a taɓa a can. Muna yi wa malama fatan alkhairi, muna yi wa Malam Mustafa wanda shine chief wannan masallaci, da shi da haɗin gwiwa na kwamitin ɗinsa da suka yi ta bi suka ga taron da za mu yi wa Alafat mu dawo muku da shi nan gurin. Kuma alhamdulillah gashi an kawo shi nan ɗin, an gabatar da wannan lecture ɗin. In ya so sai mun kan yi wata a nan, in da buƙata a yi wata a can. In an yi wannan watan an yi a nan, wannan watan an yi a can. Za mu ga dai da zai ke tafiya in Allah ya yarda. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.